Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 11. Daga haka suka tashi akan za su miƙa Ubangiji lamarin tsawon kwanaki 3. Idan zuciyarsu ta karkata akan lamarin, za su ɗauke shi a matsayin shine zaɓin da Allah ya musu. Sai su yanke hukunci akan haka. Za kuma su cire kuɗaɗen da ya aiko a maida su asusun gidan marayun. Bayan an gama ƙurar ɗaurin aure kuma gobe idan Allah ya kai mu, sai su tantance yaran da ya buƙata game da ci gaban karatunsu da kuma waɗanda za a nema a aiki. Abuja. Bayan tafiyar Yohan da kamar awa 2, sai ga Papa da tawagar shi shi ma ya dawo gida. Dama sun je taron manyan fastoci ne da ya gudanar a jihar Legas. Yau kwanan su 5 kenan a can. Ya samu tarba daga iyalan nasa da ma'aikatan gidansa, inda Madan Chioma ke makale da shi har zuwa ɓangarensa da ta yi masa rakiya. Bayan ya kimtsa ya fito, dukansu suka yi zaman cin abinci a dining. Sosai suka cika falon da surutu kamar ba abinci suke ci ba. Kowa na ba Papa labarin abin da ya faru da baya gida. A cikin surutunsu ne Abraham yake faɗa a fafansu an fasa Broda Yohan motarsa a Kano. Chuck Papa ya tsaya daga cin abincin da yake yana kallon Abraham ɗin, kafin ya mai da kallonsa ga Madan Chioma, da a lokaci guda ɓacin rai ya mamaye fuskarta. Me na ji Abraham yana faɗa, darling? Kai ta jinjina tana ɗan kartar cokalin hannunta akan plate ɗin abincinta. Haka ne honey, jiya da ya je Kano abin ya faru. Dama jira nake ka dawo sai a san matakin da ya dace a ɗauka. Shi yasa ma ban ce masa komai ba, kar ya ce baya so a yi komai, don ka san halinsa. Dan dukan tebur ɗin fafaye tare da ture kofin da aka zuba masa lemo ya faɗi. A tare yaran duk suka zabura don tsorata. Ya miƙe a fusace yana faɗin, me yasa tun jiyan biki sanar min ba? Gabriel, ka tattara min guards ɗin Yohan dukansu gaba ɗayansu yanzun nan. Cike da jin daɗi Gabriel ya amsa Papa yana miƙewa, don shi ma burinsa a ɗauki mataki dama. Cikin mintuna ƙalilan guards ɗin Yohan suka taru a falon. Kallo guda za ka yi musu ka fahimci hankalinsu a matuƙar tashe yake. Musamman da suka shigo falon suka samu Papa na kaiwa da kawowa rai a ɓace, kai ka ce gadin wani abu yake. Sun yi tsayuwar kusan minti 10 kansa a ƙasa kafin ya kalle su da jajayen idanunsa. Ina ga ba ku da wani amfani game da kare lafiyar Yohan. Za mu sallame ku mu canza da waɗanda za su iya. Dan idan har ku ne za ku ci gaba da kula min da yaro, wata rana sai an masa yankan rago kuna kallo, ba za ku iya yin komai a kai ba. Cikin ƙololuwar tashin hankali suke ba shi haƙuri tare da roƙarsa, suka ɗora da faɗin cewa ba laifinsu ba ne. Boss ɗin nasu ne hana su yin kowane irin yunƙuri a kan yarinyar, kuma suna isowa suka yi ma madam bayanin komai da ya faru. Tsawa Papa ya daka musu, wadda ta sa suka yi shiru lokaci guda. Idan ya hana ku ɗaukar mataki, me yasa ni ba za ku kira ni tun a lokacin ku sanar mini ba? Tun kamun ku fara aiki ban sanar muku duk ranar da kuka yi kuskure wani abu ya faru da yaro na a bakin aikin ku ba? Ka faɗa mana sa. Suka ba shi amsa kowane rai a jagule kuma cikin tsoro. Ya sa hannu ya bugi kujerar gabansa. Oh, shi ne ba ku tuna wannan dokar ba? Madan Chioma da ke bayansa ta kama hannunsa ta riƙe cikin nata, tana ɗan murza alamar rarrashi. Don ba ta buƙatar a sallami guards ɗin, ita ma suna mata nata aikin na daban. Darling, relax. Ka san halin Yohan ɗin namu ai. Kai musu afuwa sai su kiyaye gaba kawai. Sai kuma mu san abin da ya dace ai. Idan aika za mu a kamo mana yarinyar shi kenan. Don ni ma bana goyon bayan a barta. Iska ya furzar daga bakinsa. Ya zare hannunsa daga cikin nata yana zagaye cikin falon, sannan ya samu kujera ya zauna. Kwalbar da ke saman tire ya ɗauka ya tsiyaye abin da yake cikinta a kofin gilas ɗan ƙarami da shi ma yake a kan tire ɗin. Gaba ɗaya ya juye a baki yana yamutsa fuska kafin ya ajiye kofin ya kalle su ɗaya bayan ɗaya. A ina abin ya faru? A ƙofar gate ɗin wani gidan marayu ne sa. Kuma muna kyautata zaton yarinyar ita ma 'yar gidan ce. Dan ciki boss ya sa muka shiga aka yi treatment ɗin yaron. Daga nan zuwa safiyar gobe, ku tabbatar wannan yarinyar tana nan cikin Abuja. In ba haka ba a bakin aikin ku. A tare suka saki murmushin jin daɗi. Don ko ba komai su ma a ƙulle suke da yarinya, da kuma takaicin hana su ɗaukar mataki da Yohana ya jiya. Yanzu kam sun samu damar da za su ci ubanta daidai gwargwado. Cike da girmamawa da alkawarin yin abin da fafan ya saka su suka amsa, kafin ya ba su izinin barin falon. Ko cikakken mintuna 20 ba su ƙara a gidan ba, suka ɗauko hanyar Kano, duk kuwa da lokacin ƙarfe 1 na rana ta gota. Nu'aima. A ɓangaren su su ma washe garin wannan ranar, bayan saukowar sallar Juma'a, a masallacin aka ɗaura auren yara 36 da ke gidan marayu na Ɗan Jibiya Family.
Inda bayan kammala ɗaurin auren aka raka su da addu'o'i da kuma fatan alkhairi. Da yamma suna aima suka ɗan yi shagalin su iya mata a sashen matan. Su ma mazan angwaye suka yi a nasu sashen, tare da sauran maza angwaye da ba a gidan marayun suke ba. Bayan sallar la'asar kusan ƙarfe 5, wanda ya daidai da isowar tawagar guards ɗin Yohan gidan marayun, aka kwashi amare gaba ɗayansu aka miƙa su ɗakunan mazajensu. Bisa rakiyar iyayensu su Baba Malam. Bayan doguwar nasiha da suka sha daga gare su, kamar yadda mahaifa ke ma 'ya'yansu idan za a miƙa su gidan miji. Duk wani jan ido da barazanar guards ɗin Yohan, securities ɗin gidan marayun sun hana su shiga cikin gidan. A cewar su sai dai su faɗi me ya kawo su a nan gate. Idan sun ga da damar barin su su shiga shi kenan, idan kuma sun ga babu damar hakan sai su juya. Ran guards ɗin na ya ɓaci matuƙa, sun ji kamar su harbe su kowa ma ya huta, amma sai suka danne suka yi musu bayani akan abin da ya kawo su, tare da tabbatar musu suna tare da 'yan sanda. Duk da security gidan marayun sun gane wa ake nufi da kuma me ya faru jiya, sai suka nuna ba su ma gane su ba, dan a ganin su bai kamata su ba da wata damar da za a ci zarafin 'ya ɗaya tilo ga wanda bai taɓa gajiya wajen musu hidima ba. Sun kaɗa su dan butaliya, amma suka ce ba su gane Nu'aima ba, su ba su ma san an yi wani abu ba. Rangatsin nan ya yi ƙololuwar ɓaci, sai dai ba su da wata damar ɗaukan mataki, don su ma securitin gidan marayun ba wai kan wallasa ba ne. Sun san taɓa su babban bala'i ne ga ogan nasu Fafa, balle su karan kaɗa miya. Da haka suka bar gidan marayun ransu a ɓace, akan za su je su sake shiri gobe su dawo. Hotel suka kama, kafin suka kira Papa suka sanar masa da komai da ya faru. Suna aima ba su san wainar da ake toyawa ba. Ana kammala miƙa amare, Babu Malam ya sa ya Ahmad ya tattara su, aka wuce da su gida, ba don sun so hakan ba. Don sun so sai sun yi sati ɗaya ɗaya a gidan kafin a koma da su gida. Sai dai Babu Malam ya ɓata musu shirinsu. A yi koko da suka koma gida sai suka dinga fushi da kumbure-kumbure. Kayan bikin da Baba Habi ta haɗa musu ma sun ƙi kulawa. Babu wanda ya bi ta kansa a gidan. Sai su Kubura ne ma ke musu dariyar tsokana, suna sake kular da su, don duk suna sashen Hajja ne da suka dawo tare. Gaba ɗaya ran gatsin Yohan a ɓace yake. Tunda suka shigo hotel ɗin da suka kama ba su zauna ba, sai faman ƙulle-ƙulle yadda za su samu Nu'aima da matakin da za su ɗauka a kanta suke yi. Kai ka ce wata babbar 'yar ta'adda suke bibiya. Sun ƙulla ya fi so 50 suna warwarewa. Suna sake ƙulla, saƙo ya iso gare su daga hannun ɗaya daga cikin ma'aikatan hotel ɗin. Lambar waya ce daga wani, ya ba su damar su kira shi idan suna buƙatar sanin inda wacce suke nema take. Da yake burinsu kenan, jiki na ɓari suka kirawo. Ba a ɗaga ba har sai da ta kusa tsinkewa. Ƙin yin magana akai, sai da ɗaya daga cikin bodyguards ɗin ya fara magana. Duk da ba mu san ko wane ne ba, mun maka alƙawarin idan har ka sanar mana inda yarinyar nan take, za mu biya ka kuɗi masu nauyi. Oganmu ma zai maka kyauta ta musamman. Ba tare da an ba su amsa ba aka yanke wayar. Kallon juna suka shiga yi, tambayoyi fal a ransu. Kafin ɗayansu ya iya furta wani abu sai ga saƙo ya shigo. Da sauri suka buɗe ganin lambar da suka kira ɗin ce. Ba komai ba ne saƙon face cikakken adres ɗin gidan su Nu'aima da sunanta har ma da hotonta. Daɗi ne ya mugun kama su, don kuwa sun sake tabbatar da ita ɗin ce. Da haka jiki na rawa suka sake kiran wanda ya turo musu ɗin. Yanzu ma dai bai yi magana ba, sai su ne suka buƙaci ya turo musu account detail ɗin shi ko kuma nata, za su tura masa ladan aikinsa. Ƙit, aka yanke wayar ba tare da an ce komai ba. Mintuna kaɗan kuwa sai ga account number an turo. A take su ma suka aika wa Papa message bayan sun kira shi sun sanar masa komai. Har lokacin cike yake da ɓacin ran abin da ya faru. Dan ya ji ya ga yadda aka yi motar bugu na fitar hankali, shi ya sa ransa ya ƙara ɓaci. Ya kuma tabbatar wa kansa ko ɗiyar uban wace ce yarinya nan sai ta yaba ma aya zaƙinta. Babu ko tantama ana turo masa account detail ɗin ya antaya mai shi kuɗi masu tsoka. Dan a ganinsa buƙatarsa ta biya, me yasa zai ji ciwon biyan wanda ya taimake shi? Nu'aima. Yau sama-sama ta waye gari, dan ta tashi da ciwon kafa, alamar period ɗinta zai zo. Ita dama takan fara ne da ciwon kafa, ran da ya zo kuma za ta yi ta amai har sai ta jigata, kafin daga bisani ta koma normal, sai shegen kwaɗayi kamar ta ci mutum ɗanye. Tunda ta shiga ta da su sallah asuba ta lura ba ta jin daɗi, dan maimakon a kwance, sai ta iske ta zaune a bakin gado kan kafet, ta kifa kanta akan gadon. Yusra da Amal ne suke ta baccinsa akan gadon. Ita ta fara tadawa kafin su Amal. Har za ta juya ta fita sai kuma ta dakata ta kalli Nu'aima, wadda ta mai da kanta ta kife tsakanin kafafunta. Ke kuma lafiya? Da kyan Nu'aima ta ɗaga kai ta kalli Um, sai dai gudun kar a ce ta shirya a je asibiti a mata allura. Sai ta daure ta ce, "Um, lafiya ƙalau, kawai gajiya ce ta sa kafafuna suke ciwo." Dan ƙura mata idanu Um ta yi na wasu 'yan mintuna, Kafin ta janye ta fice wata ba tare da ta sake cewa komai ba. Yusra ce ta ƙaraso wajen Nu'aiman ta durƙusa. Baby, ƙarya kika yi wa Umu wallahi, daga gani baki da lafiya. Ya mutsa fuska Nu'aima ta yi kaɗan, tana mai da ƙwallo da ta cika mata ido. Ƙafafuna ke ciwo Yusra, na san kuma period ɗina ne zai zo, ko gobe ko kuma an jima in Allah ya kai mu. Amal da ke fitowa daga bayi ta ce, to me yasa kika ƙi faɗar gaskiya? Yusra da ta harbo jirgin Nu'aima ta yi saurin cewa allura. A tare suka kwashe da dariya ita da Amal. Nu'aima kuma ta yi tsaki ido cike da ƙwalla ta miƙe. Ta ɗingisa ta shiga bayi ba tare da ta kula dariya da su Yusra ke mata ba. Bayan sun idar da sallah, Yusra da Amal suka fice ta iyayensa aiki. Nu'aima kam sai ta koma saman gado ta kwanta. Babu jimawa barci ya gaba da ita. Da duk ta gama fahimtar ta bata neme ta ba, dan ta san zama ta gama zagayenta ta zo ta neme ta. Bayan sun kammala breakfast ita da 'yan aiki, ta shirya na Babu Malam da sauran 'yan uwansa a falonsa da kanta, kamar yadda ta saba idan har duk suna gari, dan tare suke cin abincin safe da dare. Na rana ne dai bai zama lalle dukansu suna gida ba, shi yasa ba a fiye haɗa musu ba. Gara ma idan Juma'a ce, tunda ba sa zuwa ko ina a wannan ranar sai masallacin Juma'a. Sai da ta ga komai ya mata yadda take so sannan ta saka turaren wuta, ta leƙa bedroom ɗinsa. Yana wanka, sai kawai ta buɗe wardrobe ɗinsa ta zaro masa kayan da zai saka, saboda yau za su je taron wani wa'azi a jihar Katsina. Bayan ta aje masa duk abin da ta san zai buƙata, ta fita zuwa ɗakin Muhammad don ta taimaka masa ya shirin zuwa makaranta shi ma. Kusan 8:15 su Babu Malam suka hallara a falon shi da sauran 'yan uwansa domin karyawa. Sun sake gaisa cikin girmama kamar yadda suka saba wa kansu, kafin suka zauna suka fara karyawa cikin burgewa. Sun yi nisa da cin abincin suka ji sallama. A tare suka amsa, idansa a kan ƙofar. Ƙarasowa ciki Abbas ya yi da sallama, ya durƙusa har ƙasa ya gaida su, kafin cikin damuwa ya ce, Abba, 'yan sanda ne ke sallama. 'Yan sanda kuma Abbas, lafiya dai ko? Babu Malam da ke kallon Abbas babu ko kyafta ya faɗa. Abba, ban sani ba wallahi, amma sun nuna wai an turo su ne su tafi da Nu'aima. Ran Abban Adawiya ɓace ya ce, wace irin Nu'aima kuma? Me ya haɗa ta da 'yan sanda in ban da shashanci irin naka Abbas? Wallahi Abba haka suka ce, don hotonta ma suka nuna. Miƙewa suka yi su duka huɗun, sai dai su uku ne suka fara fita kafin Babu Malam ya bi bayan su. A tare suka fito harabar gidan, inda suka iske matan gidan da sauran samarin da ba su kai ga ficewa sabgoginsu ba, duk sun fito su ma. Suna ƙarasowa gun 'yan sandan, Nu'aima da Amal ta je kira ita ma sai ga ta ta fito, tana ɗan ɗingisa ƙafa. Sanye take da siket da riga na atamfa, sai ƙaramin hijabi wanda ta sabar mata da saka a cikin gida saboda samarin gidan, tunda ba maharamanta ba ne. Tunda su Babu Malam suka fito jikin wasu daga cikin polis ɗin yayi sanyi. Ganin dai da gaske an turo su gida mai daraja kamar wannan, don su yi abin da ba su da tabbacin faruwarsa, tunda ba a gabansa aka yi ba. To amma ya za su yi? DPO ne da kansa ya ce su zo su tafi da Nu'aima. Ga kuma kuɗaɗe da suka ci har kashi biyu daga Papa da kuma bodyguard ɗin Yohan na toshiyar baki. Sun gaisa da su Abba cikin girmamawa kafin suka sanar musu daga station ɗin da aka turo su da kuma abin da za su yi. Kusan a tare da su Abba suka juya suna kallon Nu'aima. Baban Malam ne kawai kansa a ƙasa yana ɗan murmushi. Ba tare da ya ce komai ba ya nufi inda jama'ar gidan ke tsaitsaye, su ma suna kallon sa hankali tashi. Hannun Nu'aima ya kama ba tare da ya ce kowa uffan ba, ita kuma babu musu ta bi shi har wajen 'yan sanda. Ya miƙa macen hannun Nu'aima, yana faɗin, ita ce wannan? Kallon hoton da ke a waya babban nasu yayi kafin ya kalli Nu'aima. Eh, ita ce, Allah ya gafarta malam. Ya faɗa cike da girmamawa ga Babu Malam. Murmushi Babu Malam ya musu yana nuna musu Nu'aima da ke kallonsa kamar wata sokuwa. Ga ta nan, za ku iya tafiya da ita. Da sauri abansa Abdullahi ya yunƙuro zai magana, Babu Malam ya ɗaga masa hannu fuska a ɗaure. Cak ya tsaya hankalinsa a ƙololuwar tashi. Haka masu abban Adawiya, duk hankalinsa a tashe yake da hukuncin da Babu Malam yake shirin yankewa. A ganinsa ai ba sai an je station ba. Za su iya tsaya su tattauna a nan. Musamman ma shi abban Adawiyan da yana cikin gidan marayun ranar da abin ya faru, kuma an sanar masa komai a kai. Godiya 'yan sandan suka yi tare da juya da Nu'aima za su tafi. Sai ta fara turjewa tana kallon Babu Malam da ke ɗauke kansa daga gare su kamar bai san me ake ba. Hannunta ta fara ƙoƙarin fusgewa idanunta cike da ƙwalla. Abba, wallahi ban san me na musu ba. Ta yi magana muryarta na rawa. Juya Babu Malam ya zai bar wajen ba tare da ya kula magana da Nu'aima take ba. Sai da ya yi taku biyu uku, sannan ya tsaya tare da juyawa ya kalli 'yan sandan da Nu'aima, wadda ta fusge za ta dawo. Cikin tsananin kaushin murya ce, idan ba za ta bi ku da arziki ba, ku ɗauke ta. Tsayawa Nu'aima ta yi cak tana kallon Babu Malam ɗin, sai kuma ta kalli inda su suke.
Sake dawo da idonta ta kalli 'yan sandan wanda su ma ita suke kallo. Kunyar Baba Malam ce kawai ta hana su cin ƙaniyarta. Tsaf ta haɗiye kukanta, ta juya cikin ɗingishi ta nufi 'yan sanda. Ba su ce mata komai ba, suka tasa ƙeyarta a gaba, suka tafi da ita wajen motarsu. A gaban 'yan unguwa da ke ta kai kawo aka saka ta a motar 'yan sanda. Gaba ɗaya hawayen da Nu'aima ta fara ɗazu sun kafe. Ta cusa kanta a tsakanin cinyoyinta ta yi shiru. Sai faman cije baki kawai take saboda zogi da ƙafa take mata. Har suka isa police station ɗin bata ɗago ba. Sai da 'yar sandan nan ma ta taɓa ta sannan ta san sun iso. Ɗago kanta ta yi a hankali ta kalli station ɗin. Sai kuma ta juya ga 'yar sandan da ke mata kallon tausayi. Dan ita a yanda ta ga mutanen suna hankoro akan yarinya, ta zata za ta ga wata tsohuwa ce, ashe yarinya ce ƙarama. Ita ce ta taimaka mata ta fito, ta kama hannunta ganin kamar ta kasa tsayuwa, a haka suka shiga cikin station ɗin da taimakon 'yar sandan. Amma yaya ka hannu Baba Malam ya saurin ɗaga ma abbansa Adawiya wanda ke son yi masa bayanin ainihin abin da ya faru. Ya kalle sa fuska babu wasa. Ba na son jin komai akan wannan, Mustapha. Ka je ka shirya mu wuce, ba na son ya zama mu ake jira. Kai kawai abban sa Adawiya ya kaɗa masa kafin ya kalli su abban Mustapha ya bar wajen jiki a sanyaye. Da sauri su abban Abdullah suka nufi mota da nufin bin bayan Nu'aima. Cikin bazata suka tsinkaye muryar baban Malam na faɗin, na haramta wa kowa bin bayanta a cikin gidan nan. Idan kuma wani aikata hakan ko ban sani ba zai fuskanci fushina. Jack suka tsaya daga yunkurin shiga motar, kowannen su goshinsa na ta tara zufa. Babu wanda ya iya sake cewa komai, har babu Malam ya shiga sashen shi ya fito cikin shirin fita. Ta gaban su ya wuce zuwa sashen Hajo, wadda ta sha maganin mura tun ɗazu ta kwanta. Duk wainar da ake toya bata sani ba, dan bacci take. Bai fi mintuna 5 ba sai gashi ya fito, yanzu ma bai kalli sashen da kowa yake ba, ya nufi inda motarsa da za su tafi take. Sauran motocin uku da ɗaliban za su shiga da 'yan agaji su kuma duk suna harabar masallaci. Suna kallo mota ta fice ba tare da ko mutum ɗaya ya iya ce masa a dawo lafiya ba, shi ma kuma bai nuna ya damu da hakan ba ko jiran cewar tasu. Umce ta fara sulalewa ta koma ciki, kafin sauran su ma suka fara zara jiki ɗaiɗai suna shigewa sashen su. A daidai bayan Um ta bi tana share hawayen da ke sauko mata ba tare da ta farga da fitowarsa a cikin idanunta ba. Abuja. Inda labarin kama Nu'aima ya isa kunnen Papa, farin ciki ya mamaye shi shi da Madan ma. Karin kumallon da suke shirin za su yi ma kasa yiwuwa sai kai kawo suke yi zuciyoyinsu fes kamar an ba su rabin duniya. Dole ne ya sa a koya yarinya Hausawa na hankali. Dan shi dai a rayuwarsa idan akwai abin da ya fi tsana a rayuwarsa to 'yan yankinta ne. Ya tsani yarenta fiye da mutuwarsa. A cewarsa babu abin da suka iya sai haihuwa. 'Ya'yan nasu kuma ba su da tarbiyya sam. Daga 'yan bangar siyasa sai masu bara. San mutanen da yankinsu ba su yi masa ba. Shi da zai zama shugaban ƙasa sai ya shafe yankin ko tarihinsu ba za a sake ji ba. Abin da Papa yake tarayawa a ransa kenan yana murmushi. Waya ya sake ɗaga ya yi magana da DPO ɗin akan yanzu ya haɗo sa da Nu'aima su taho garin Abuja. Shi kuma DPO ya turo akan namba ɗinsa yanzu zai ji alert. Cike da farin ciki DPO ya amsa ma Papa, babu ko tunanin komai a ransa ya aika da account detail ɗinsa. Ya kuma yi zaman shirya takardar ƙarya akan laifin da ba shi Nu'aima ta aikata ba. Lagos. Fitowarsa kenan daga ɗakin tiyata a matuƙar gajiye. Yanda yake tafiya kaɗai zai baka wannan amsar. Tare yake da likitoci uku da suka taya shi aikin, sai nurses su ma guda uku. Daidai sanda suka ƙaraso ƙofar wani ofis, nurse ɗin da ke gefen damarsa ta miƙa masa tasar da ke hannunta, ya jefa hand glove ɗin da ya cire. Hannu ya ɗaga musu kawai alamar su dakata a nan, ya tura ƙofar ya shige. Ba su damu ba, don kowa ya san Dr. Yohan haka yake. Mutum ne mai ƙoƙari akan aikinsa da himma, ga tausayi sosai musamman ga marasa ƙarfi. Ba shi da yawan magana, sannan bai da fara'a. Wanda bai fahimce shi ba zai ɗauka kamar kullum shi cikin ƙuncin rayuwa yake, ko kuma girman kai ne bisa ɗaukakar da Allah ya bashi. Idan kuma ka fahimce shi zaka gane cewa haka halayyarsa take. Shi kawai aikin ne a gabansa, ba shiririta da shashanci ba. Akan ce likitoci mafiya yawansu suna da son mata, sai dai ga Dr. Yohan san ba haka ba ne. Duk yanda matan ma ke binsa da soyayya shi ba su ishe shi kallo ba. Shi fa rayuwarsa damuwarsa kawai shine aikinsa, sai ko family ɗinsa da kuma taimakon marasa ƙarfi. Idan ya shiga cikin musulmai ba za ka taɓa cewa shi ba musulmi ba ne, musamman da ya ajiye ƙasimba da yanda yake gudanar da al'amuransa, sak halayyar musulman ƙwarai. Sai dai fa idan ka ci karo da ƙatuwar sarƙar cross ɗin da ke wuyarsa, wanda a koyaushe baya fashin saka ta, shine za ka gane daga inda ya fito. Allah ya ɗaukaka shi a duniya a dalilin ƙwaƙwalwar aikin likitanci da ya azurta shi da ita.
Likita ne shi a ko ta wani fanni, zai iya gudanar da aikinsa akan marasa lafiya daban-daban. Sai dai abin da ba a rasa ba, tunda Ubangiji shine mai komai da kowa. Ofis ne da ya amsa sunan ofis, ba ka jin komai sai sassanyen kamshin turarensa da na AC. Wanda ke zaune a rukunin kujeru uku da ke can gefen ofis ɗin yana aiki, ya miƙe yana masa barka da fitowa cike da kulawa. Kansa ya ɗaga masa fuska a yamutsa alamar gajiya, kafin ya ƙarasa ga kujerar zamansa, ya ja wani fayil da ke ajiye ya fara signing. Tasowa Richard ya da sauri gare shi yana murmushi. Ya ajiye files ɗin hannunsa a gaban Dr. Yohan yana faɗin, "Doctor, akwai mutane biyu da zaka gani fa yanzun nan, kafin ka tafi hutun awa 3:30. Idan lokaci ya cika zaka sake shiga theatre room na mutane biyu da suka rage su ma." Da sauri Yohan ya ɗago kai yana kallon Richard fuska a marairaice kamar zai fasa kuka. Richard ya saurin haɗiye dariyar da ke neman kubce masa, dan ya san shi ma da gaske Yohan ɗin ya kai iyakar gajiya. Amma sai ya faske ce, "Da gaske nake Yohan, ga ma files ɗinsu nan na kammala duba." "Rich, please, why? Na gaji, sai dai kai ka duba su." Ya faɗa yana sauke numfashi da miƙewa ya nufi wata ƙofa. Murmushi Richard yana bin sa da kallo har ya shige. Ya ɗan girgiza kansa yana kwasa files ɗin, ya fice daga ofis ɗin zuwa nashi ofis ɗin. Allah ne ya haɗa shi da Yohan tun a secondary school. A farkon haɗuwarsu san ba sa shiri, dan abokan faɗan juna ne a aji. Ba komai ya sa rashin jituwa tsakaninsu ba, sai kasancewar dukansu suna da matuƙar ƙoƙari. Kafin Yohan ya zo school ɗin shine yake ɗaukar na ɗaya a ajinsu. Amma Yohan na zuwa sai ya amshe wannan matsayin. Kafin zuwan Yohan ɗin kowa san shi yake da girmama shi a ajin. Hasali ma shine monitor. Sannan 'yan matan ajin ji suke da shi kamar sa haɗiye shi. Amma Yohan na zuwa sai komai ya canza. Kan ajin ya rabu biyu, wasu na ɓangaren Yohan, wasu kuma Richard. Don haka aka zama abokan dabin juna. Duk da sam Yohan baya kula haukarsu. Rashin kulawar Yohan ɗin ya sa ko da yaushe shi da tawagarsa suke ɗauka Yohan ɗin matsoraci ne, don babu wanda ya taɓa ganin faɗarsa. Sai fa wata rana da suka kai shi bango, ya yi wa Richard dukan mutuwa. Da kyar aka karɓe shi a hannunsa, don Yohan akwai zuciyar tsiya. Don daga wannan lokacin kuma da Yohan ya masa duka suka koma abokan juna. Don sauran ɗaliban na ƙalubalantar abotar tasu, har suka fahimci ta gaskiya ce su ma suka bi. Shi da Yohan duk burinsu ɗaya ne akan karatu, don haka haɗuwarsu waje guda sai ta ƙara musu himma da ƙwazo. Bayan sun kammala sakandare kuma cikin amincin Allah iyayensu suka amince musu tafiya karatu tare. Gaba ɗaya rayuwarsu tare ta gudana. Sai daga baya ne Yohan da ya ci gaba da wasu kwasa-kwasai shine suka ɗan rabu. Dan shi Richard ya karɓi aikin da aka bashi a ƙasar London bayan zamowarsu cikakkun likitoci, saɓanin Yohan da ya ƙi amincewa. Daga baya Yohan ya kuma samun ɗaukaka fiye da tashi, dan shi ya ƙara faɗaɗa wasu karance-karance wanda ya bashi damar iya duba marasa lafiya ta kowane fanni. Aikinsa ya zama zai iya aiki a kowace ƙasa. Bayan shekara ɗaya da fara wannan gwagwarmaya, Yohan ya fahimci ba zai iya shi kaɗai ba, sai da taimakon Richard. Da haka ya je da baibaye shi da daɗin baki, har sai da ya amince suka sake curewa waje guda suke gudanar da aikin a tare. Yanzu haka shekararsu ta biyu kenan da fara aiki. Suna ɗaya daga cikin manyan matasan likitoci na duniya wanda ake alfahari da su, ba ma a ƙasarsu ko yankin Afirka kawai ba. A yanzu haka dai shi Richard ana shirin aurensa da wata baturiya. Shi ko Yohan ya ƙi motsawa sam, a cewarsa shi ba zai yi aure yanzu ba, sai nan da wasu shekaru da ya tsara. Ɗaki ne madaidaici da ke ɗauke da kayan ɗaki complete, shi ma sai ƙamshi yake kamar ba a cikin asibitin ba. Kan shi tsaye toilet ya nufa yana faman lulluɓe idanu don bacci yake ji matuƙa. Tun da ya iso Legas a daren jiya bai huta ba, don ya tarar da patient da yawa da suka yi booking ɗinsa. Kuma tun ajiyan ya dauri ya zaman duba files ɗin nasu. Waɗanda ya san akwai mafita ya rubuta musu doctors ɗin da za su je su gani, ya tura ma Richard. Waɗanda kuma ya san shi ne zai duba su, ya sanar da Richard, sai ya faɗa musu time ɗin da za su zo su gan shi ta hanyar text message. A safiyar yau tun ƙarfe 4 na asuba ya baro gida, don da ya zo kuma aiki yake bai huta ba. Bayan ya gama duba adadin da ya ƙayyade sai ya shiga tiyata akan matsaloli daban-daban kuma. Yanzu ma ba ya gama ba ne, yana da lokacin hutawa ne na awa 3:30 kafin ya koma ɗakin tiyata ya ƙara sa mutane biyu da ke a ƙasa kamar yadda Richard ya faɗa masa. Bayan ya kammala da su zai ƙara hutun awanni 3, jirginsa ya ɗaga zuwa ƙasar Kenya, inda zai je ya ga wasu patient ɗin da suke jiransa. Bayan wasu mintuna ya fito daga toilet ɗin sanye da rigar wanka blue, sai hular wanka wadda ta kare gashinsa daga jiƙewa. Da alama dai baya buƙatar jiƙawar. A bakin gadon ya zauna yana mai furzar da iskar da ya cika bakinsa da ita. Ya jawo wayarsa da ke a durowa gefen gadon da ya ajiye cire ta a silent. Dan ya saka ta a silent ɗin ne lokacin da zai shiga theater room.
Solomon ya kira, sai aka yi rashin sa'a ya samu wayarsa a busy. Kuma ya fuska ya sake yi alamar bai so hakan ba. Ya ajiye wayar. Ɗayar ya ɗauka, ita ma ya cire ta a plane mode da ya saka ta. Kamar jira ake cire ɗin sai ga kira ya shigo. Kafin ya amsa kuma sai aka kwankwasa ƙofar. Rasa wanne zai fara yi yayi. Yohan! Ya tsinka ya muryar Richard na kiransa. Duk da ya yi tunanin akan maganar patient ɗin da Richard ɗin ya masa magana zai duba ne, hakan bai hana shi tashi ya buɗe masa ƙofar ba. Sai dai ya sake haɗa fuska alamar da gaske ya gaji baya son takura. Yana buɗe ƙofar ya ce, "Rich, please." Saurin katse shi Richard ya da faɗin, "Ya haƙuri, ba wacan magana ba ce. Akwai damuwa Yohan. Matar da kai wa aiki a Kano yanzu nan Dr. Sa'ad ke sanar min an samu matsala." "What?" Ya faɗa hankali tashe. Shi ma Richard ɗin hankalin nasa ne a tashe, ya shiga jinjina masa kai. Juyawa cikin ɗakin yayi da sauri ya ma manta da wata gajiyarsa. Wayarsa ya ɗauka domin neman Dr. Sa'ad ɗin. Ganin ashe shi ne ma ya kira shi ɗazu lokacin da Richard ɗin ke ƙwanƙwasa mishi ƙofa, ya sa ya yi saurin kiran shi. Bugu ɗaya kuwa Dr. Sa'ad ɗin ya ɗaga. Ko gaisa ba ba Dr. Sa'ad ya shiga yi masa bayanin abin da ya faru da kuma halin da matar ke ciki. Hannunsa dafe da kansa cikin tsagwaron damuwa ce, "Dr. Sa'ad, ta ya hakan ta faru? Ina ce duk yadda ya kamata ku ba matan nan kulawa sai da na sanar da ku. Me yasa kuke da sakaci akan rayukan mutane ne?" Ya ƙare magana da ɗan kaushin murya. Dr. Sa'ad da maganar Dr. Yohan ta yi masa zafi, ya buɗe baki zai yi magana cikin ƙoƙarin danne fushinsa. Amma sai Yohan ɗin ya kuma dakatar da shi ta hanyar faɗin, "Bana buƙatar jin komai please. Zan turo muku hanyar da za ku bi wajen fara bata taimako yanzu. Ni ma ina hanyar tahowa." "Yes sir," Dr. Sa'ad ya amsa daga can, cikin wata irin murya mai cike da ɗaci da takaici. Yaro ƙarami ya zo yana juya su, don kawai Allah ya bashi baiwar da ta fita su. Tabbas idan ba su kauda Dr. Yohan ɗin nan a doron duniya ba, rayukansu da hanyar cin abincinsu na cikin garari. Shi kuwa Yohan bai ma saurari amsar Dr. Sa'ad ɗin ba, dan tuni ya wurgi da wayarsa a saman gado, cike da takaicin likitoci irin Dr. Sa'ad, waɗanda kullum ba sa kishin ƙasarsu da jama'arsu, burinsu su dai kuɗi kawai da takama da aikinsu. Da hanzari ya fito daga cikin ofis yana faɗin, "Richard, please ka bincika min idan akwai jirgi mai tafiya Kano daga nan zuwa mintuna 30." Da sauri Richard ya fito daga ofis ɗin zuwa nasa, dan ya bar wayarsa a can ne. Shi kuma Dr. Yohan ya ja laptop ɗinsa da ke saman tebur ɗin, daga tsaye ya shiga danna ta da sauri cikin ƙwarewa. A haka Solomon ya shigo ya same shi. Ba tare da ya tsaya ba ya saurin shigewa bedroom ɗin domin fidda masa kayan da zai saka. Dan Richard ya sanar masa halin da ake ciki, kuma shi Dr. Sa'ad ya fara samu a waya kafin Richard ɗin. Dr. Yohan na kammala tura abin da zai aika ma Dr. Sa'ad, ya nufi ɗakin shi ma. Bai wani damu da tsayawa duba kayan da Solomon ya ajiye masa ba, ya ɗauka ya fara ƙoƙarin sawa. Shi kuma Solomon ya fita ya bashi waje. Shirin yake, amma duk ransa a jagule yake. Yana kammala ya fito jacket ɗin suit ɗinsa a hannu, necktie ɗinsa ma haka. Gashin kansa yau sama-sama ya samu gyara. Haka shi yake. A kullum matsalar al'umma ita ce tashin hankalinsa da damuwarsa. Daga kaga damuwa a idanunsa, to patient ɗinsa na cikin matsala ne. Bai ko kalli inda Solomon ke tsaye da jakarsa a hannu ba, ya nufi hanyar fita, fuskar nan tasa babu alamun wasa. Kusan cin karo suka yi da Richard da ke ƙoƙarin shigowa, yana sanar masa an samu jirgi, kuma cikin amincin Allah zai tashi nan da mintuna 17 ne, da kyar ma aka samu tiket ɗin guda biyu. A yanda Dr. Yohan ya san garin Legas da yammaci irin haka, ya san kafin ma su isa airport ɗin lokacin tashin jirgin ya wuce. Da haka ya yanke shawarar su tafi a ambulance kawai, za su fi samun hanya da sauri. Richard ma kansa ya yi na'am da wannan tunanin na Yohan. Da haka ya yanke shawarar shi zai kai su da kansa, ko Yohan ɗin zai kuma samun nutsuwa. Ta lallai fa, state of emergency. Abokan hira. Anya abin da Baba Malam yake daidai ne? Ka ba da ‘yarka saboda kana fushin ta yi laifi? Yanzu gashi na an wuce da ita Abuja bai sani ba. Ga kuma Yohan yayo Kano. Ko ya za ta kasance? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.